أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Ina son ɗan yi ɗan takaitaccen bayani ne dangane da abin da ya faru akan rashin ganin muƙabala da mutane ba su yi ba, sakamakon shi Muhammad bin Muhammad da muka yi magana da shi da safe akan cewa na shigo Suleja kuma ga abin da ya kawo ni kamar yadda ya sani. Mun gabatar da wannan magana kuma ya bayar da ka'idodi da kuma waje. Takaice, lokacin da na same shi a waya, shi ya ba da inda za a yi waje abin, ya kuma ba da lokaci, ya kuma ba da topic. Hasali ma har a cikin maganganu da na masa nake cewa ya kamata ya kasance alal aƙalli mu ma ya ba mu dama ko sharaɗi guda ɗaya cikin sharuɗin da ya saka mu ma mu saka. Amma ya gwada shi ba zai yarda da wata sharaɗi daga wajenmu ba. Idan mun ga abin ya yi mana, to mu karɓa a haka. To kuma haka muka yadda. Ya zaɓi masallaci a nan Kwamba, a layin Babbe, inda za a zauna, ya kuma faɗi lokaci. To immediately bayan wannan na fito na yi bayani wa mutane akan insha Allahu ta'ala, kamar yadda ya faɗi lokaci, ƙarfe 9 za a zauna. Ɗazu muna shirye-shirye daga anguwan da muke za mu wuce mu je mu same shi. Kamar misalin ƙarfe kusan 8 ma nake ga da kusan kwata yayi ko da minti 20 a lokacin, sai ya kira ni a waya kan cewa waya ko wani dan ya ba da namba sama wani, ya ba da namba namu wani yaronsa ko dan uwansa ne, akan cewa ya kira ni akan bai same ni ba, ya kira ban ɗauki wayan ba. Nake ce masa eh, ina kan shirye-shirye hanyar da zan samu mu zo can. Sai ce a'a, ai an ɗaga benu ɗin. A lokacin ne yake gaya mun cewa an ɗaga benu ɗin, kuma ba tare da ya yi shawari da ni ba ko wani abu ba. Dalilinsa shine an ɗaga benun a wajen, ya mayar da shi can Gajire, wanda Gajiren nan yana wajen gari ne can nesa tsakanin shi da inda za mu zauna. Na ce masa, to yaya za a yi ka san cewa za a iya ɗaga zama da za mu yi, ka ɗaga a cikin gari inda ka yi magana, kai ka zaɓa da komi, kuma ka ɗaga ka mai da shi wani waje? Sai ce wai a saboda matsala ne, akwai matsala wai na janareto babu shi a wajen da sauransu, saboda haka idan aka zo can insha Allahu ta'ala za a gabatar a can, tunda a can yana da janareto, yana da komi, kuma gidansa ne, waye waye. Na ce masa to a da ya kamata ka sanar da mu ai tun da wuri, lokacin ido na ganin ido, ba yanzu ne za mu kama hanya, mu kama hanyar wajen gari kawai tsakaninmu da kai ba. Hakkin tsare lafiyarmu da abin nan ɗinsu yana wuyan waye? Yana wuyanka ne, kai za ka iya tsarewa? Ya ce zai ba mu wai a rubuce. Na ce idan ka ba mu a rubuce, yanzu ina hukumar da za mu kai mata kan kai za ka iya tsare lafiyarmu idan wani abu ya faru ko wani abu wanda la samaha Allah wanda ba a tunaninsa? To a taƙaice dai ba mu samu daidaito da shi ba. Sai na ce masa to tun da kai yanzu kana wajen gari, ka yi maganan ba wuta a can, to mu anguwan da muke akwai wuta, me dai hana ka zo inda muke? Idan ka zo inda muke, kaga akwai wuta, akwai komi, insha Allahu ta'ala sai mu zauna. Idan an gama kuma, dan uwanka da kake ce ya zo ya ɗauke mu ya kai mu inda kake, to saboda haka kaga shi sai ya raka ka, sai ku tafi tare. Mu kaga sai gabar mu anguwan mu ka tafi abunka. Sai ya ce a'a, sai dai idan za a zo ko a zo a same shi yanzu. Na ce a maganan cewa mu zo mu same ka yanzu yanzu fa ba zai yiwu, tun da in ka duba tun daga kan ka'ida, daga kan zuwan mu da sauransu, duk kai muke bi. Allah kalli ya kamata aika kimanta bakonka, ka darajanta abokin tattaunawanka, ya kasance mu ma ka iya bin ko da tsari guda ɗaya namu ne, amma baka karɓi tsari ko guda ɗaya a wajenmu ba, kuma sannan ka dawo kana wannan maganganu ɗin. Sai na ce masa to tunda haka ne, ce shi matsayinsa kenan.
Na ce masa, to tunda haka ne, ka zaɓi lokaci ko da safe a yi. Da farko inkari akan da safen ma, wai shi tafiya zai yi saboda gobe za a yi resuming ɗin makaranta, yara akwai wane ne. Subhanallah. Shi gobe za a yi resuming ɗin makaranta da sauransu da waye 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 waye. Na ce masa, to ba zai yi yanzu mu ce za mu kama hanyar wajen gari saboda wannan abin nan ɗin ba. In mun gama ko ƙarfe 3n dare muka gama, to ya za ka yi da mu, da ya za ka yi kada da mu anguwanmu wajen gari ne ko wani abu makamancin haka. Sai ya ce a'a, ai akwai dan uwansa, dan uwansa shi ya bashi nan ba mu akan shi zai ɗauko mu, shi zai dawo da mu, shi zai waye waye waye. Ce a can kana so, to he ka bari mu yi shi da safe in har kana ganin hakan ba zai yiwu ba. To ya gwada dai ba zai yiwu ba, sai daga baya tukunna sai ya zo ya kira ni bayan mun yi magana da dan uwansa. Dan uwansa ya ce akan cewa shi zai zo ya ɗauke mu, shi zai dawo da mu. Na ce masa, kai da ka zo ka ɗauke mu, kai da ka dawo da mu, hakkin tsara lafiyar mu yana hannunka? Sai ya ce shi dan uwansa ne kuma suna tare, shi dai a daure a dai abin. Na ce masa, ai tun da kaga yaya za ya ce mun taho tun daga Bauchi, mun ɗebo wannan shataletalen tafiya, mun zo har Suleja, kuma kai ka canja venue, ba ai mu ne aka samu failing daga wajen mu ba. Alal akali da ya kamata darajanta mu, ka karɓi uzurin mu koda guda ɗaya, tunda mu mun baka uzuri, duka ka'idodin nan kai ka bayar, duk abubuwan da ka shimfiɗa mun yadda mun je a haka. Ya kamata a ce kai ma ka darajanta mu, ko abu ɗaya ka ba mu, ko dama ɗaya ka ba mu. Na ce masa, to tunda haka ne, to kai ka kira shi ka masa magana, mu ba za mu iya zuwa can ba. Idan ya yadda da safe, to sai ya zaɓi lokacin da ya yi masa, ya ba mu lokaci da safe, amma mu yanzu ba za mu yadda mu kama hanya mu kama wajen gari yanzu haka ba. Wannan kenan. To haka aka yi. Sai daga baya sai bugo mun waya, sake cewa akan cewa ya yadda gobe idan na gaya mun. A ya ce ba yi mai ya haɗa ni da wani magana muka yi tare da ɗan uwansa ne nake gaya masa, gashi gashi ga abin da na gaya masa. Sai ce a to yanzu abin da yake akwai shine gobe da safe misalin ƙarfe 11 a zo a tattauna. In yayi mun, in bai mun ba shikenan, shi dama tafiya zai yi kaza kaza, dama saboda ni ya tsaya a gari saboda kaza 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 kaza. To wannan shine abin da ya faru. Dalilin da yasa kenan mutane ba su ga wannan tattaunawa ba. To saboda haka maganan dai da Usman bin Affan yayi rahimahu radiyallahu an, sa'asbir hatta ya'lama as-sabru anni sabirun, za mu yi haƙuri har sai gaskiya ta tabbatar da mu masu, har sai haƙuri ta tabbatar da mu masu haƙuri ne. Fatan da muke yi shine, ya Ubangiji Allah, kar ka bar mu da iyawanmu. Ya Allah, ka gwada mana gaskiya gaskiya ne, ka ba mu ikon binta. Ya Allah, ka kare gaskiya da gaskiya. Ya Allah, ka kare, ya Allah, ka rusa barna da mabarnata a duk inda suke. Ya Allah, da ƙarfinka da tsumin, ba mu da tsumi, ba mu da dabara sai a wajenka. La haula lana wala quwwa. Ya Ubangiji Allah, wannan zama Allah ka tabbatar mana da alkhairinsa gobe ƙarfe, wato ainihin ƙarfe 11 kamar yadda ya faɗa. Saboda haka kun ji dalilan da yasa kenan zama bai yiwu ba. Yawa, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka za mu tsaya mu gani zuwa gobe, idan Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin rayayyu, gobe da safe 9, 11 za ta yi in Allah ya yarda, sai mu jira mu jini. In kuma da wani uzuri, to kaga shi dai ba da uzurin kenan, sai mu ci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wato muƙabala, yan uwa, al'amari ne wadda akan yi shi domin fitar da gaskiya, akan yi shi ne domin Allah Maɗaukakin sarki ya tantance tsakanin zare da abawa, ya gwada wa mutane hanya nashi, ya kuma gwada wa mutane da ikon Allah hanyar da take taɓarna ne in Allah ya yarda. Da kaulin sa, bal naqsifu bil haqqi ala al batil wa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Magabatan mu na ƙwarai sun yi muƙabala, ba sabon abu ba ne ba. Akwai muƙabaloli da yawa. Ahmad bin Hanbal rahimahullah yayi muƙabala. Kaman akwai muƙabala da ya gudana tsakanin wato Ɗaya daga cikin magabata da ake kiransa suna Abbas bin Musa Alhamdani, wanda wannan muƙabala da ya gabata tsakaninsa da sarki ne Alwasiku Billah daga cikin daula ta wato ainihin Abbasiyya. Wannan Alwasiku Billah ya zo ya yi zamani da Ahmad bin Hanbal a daidai lokacin da Ahmad bin Hanbal ake rigima ta ɓarke akan maganan aƙidan Mu'tazila na cewa Ƙur'ani halittan Allah ne ko kuma wato ainihin maganan Allah ne. To wannan malamin wanda ake kiransa suna Al-Abbas bin Musa Al-Hamdani ya tattauna tare da Alwasiqu Billahi, kamar yadda munazara ya faru tsakanin Umar bin Abdulaziz da Khawarijawa. Wannan ba sabon abu ba ne. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas tattaunawa ya faru tsakaninsa da Khawarijawa, wanda ya ceto kusan mutum 2,000 daga cikin me, daga cikin Khawarijawa, suka bar addinin Khawarijanci suka koma suka zama wato ainihin Ahlus Sunna na ƙwarai. To ban ga abun dojin ba, ban ga abun gudu ba, ban ga abin da za a dinga kakkauce masa ba. Matukar mutum ya tabbatar da cewa aqidarsa ce kuma abin da yake kai ya san akan gaskiya yake, ai ba wani matsala bace ba. Za ka tsaya za a tattauna da kai, amma ba ka ta kawo sharuɗoɗi, dokoki, kauce-kauce wanda za su sa ka samu hanyar da za ka yi kai dojin wani abu ba. Eh, Allah ya samu wanye lafiya. Wannan nake so in karanta mana, wato tattaunawan da ya faru a wancan lokacin tsakanin Al-Abbas bin Musa Al-Hamdani rahimahullah lokacin da ya je wajen Alwasiqu Billah. Malamai suna cewa wannan tattaunawan tasu, wannan muƙabala da ya faru tsakaninsu, wanda Ahmad bin Hanbal ya ce wannan tattaunawan yambagi an taktuba ala abwabil masajid, ya ce wannan tattaunawan ya kamata a rubuta ta a ƙofar masallatayyan mutane su ji tattaunawan, saboda ya fayyace aqidan Ahlus Sunna yadda suke tafiya alal jadda. Saboda haka lokacin da ya zo wajen Alwasiqu Billah, sai ya gaya masa, ya masa wasu tambayoyi wanda ya bashi amsa a kansu, wanda da farko ba ya sa a je a kama shi a kulle shi. To ma Ibnu Batta ya kawo abun da yake cewa Ahmad yana ya ce abu ne yana cikin al'amura wanda ya kamata a rubuta su a ƙofar masallatayya domin a ci gaba da me, ci gaba da ilmantar da mutane da shi. Ya ce domin kuwa talhisu aqidata Ahlus Sunnah wal jama'a ne a taƙaice, kaman an takaita aqidan Ahlus Sunna wal jama'a ne a waje guda. Wa hiya muhimma jiddan li tasihil li'tiqad, ya ce tana da muhimmanci matuƙa sosai wajen gyara aqidan mutane. Abu Abdullah Ubaidillah ibn Muhammad ibn Batta Alhambali yana faɗa, ya ce haddathana Sallama bin wato ainihin Ja'far Ar-Ramli, ya ce haddathana Abbas Al-Hamdani kala, ya ce adkhaltu ala al-khalifa al-Wasiq Billah, ya ce na shiga kan naje wajen khalifa wanda ake kiransa da suna Al-Wasiq Billah, ana wa jama'atun min ahli al-ilmi, ya ce tare da ni da wasu tawagan mutane masu ilimi, malamai kenan. Me zai faru? Fa aqbala bil mas'alati alayya min bainihim, sai ya gabato mun da mas'ala a gaban su muna zaune. Fa qultu, sai nace ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minina, inni rajulun murawwa'un wala ahada li bi kalami al khulafa'i min qablik. Yace babu shakka ni mutum ne mai tsoro, kuma yaya za a yi iya samun aminci na magana tare da khalifa irinka a gabanka, kuma ga malamai nan? Fakala, sai ce la tara, ya ce masa kada ka ji tsoro, wala ba sa alaika, babu laifi a kanka. Ma taqulu fil Qur'an, tambaya dan maka menene abin da zaka faɗa kan Alqur'ani mai girma. Ji yadda malaman sunna suke jajircewa Wajen tsayuwa akan gaskiya da kuma ambatanta. Fa qultu, ya ce sai na ce, kalamullahi ghairu makhluqin, Qur'ani maganan Allah ne, ba halittan Allah ba ne ba. Maganan Allah ne, ba halittan Allah ba ne. Fa qala, sai ya ce, ashhadu la taqulanna makhluqan aw la adribanna unaqak. Yace to wallahi ka sani, ina shaidawa, ko dai ka yadda Qur'ani halitta ne, ko kuma in sa asara wuyanka. Wannan fa shine yadda magabatanmu suka rayu. Yace ko ka yadda Qur'ani halittan Allah ne, ko kuma in sa asara wuyanka. Kale ce, fa qultu, sai nace, innaka in darabta unuki, ya ce babu shakka ka sani, idan ka sa aka sara kaina, fa innaka fi mawdi'i dhalika, ya ce kai dai ba za ka gushe a haka ba, in jarat bihi al maqadir min indillah. Idan kaga an sara wuyana, to ina tafiya ne ƙarƙashin kaddara na Allah subhanahu wata'ala. Kai kuma ba za ka gushe ba inda kake. Fa tusbita alayya ya amiral mu'minin, fa imma an akuna aliman fa tusbita bi hujji, wato ainihin fa tusbita bi hujjati wa basirati, wa imma an akuna jahilan fa alayka aw fa yajibu alayka an tu'allimani li'annaka amiral mu'minin. Yace sara wuya na ba shine mafita ba. Idan ya zama na abin da na faɗa lalle hujja ne, to abin da ya kamata shine a matsayinka na amirul mu'minin shine ka tabbatar da abin da na faɗa. Idan ya zama na abin da na faɗa ba hujja ba ne, to hakki ne a kanka ka ilmantar da ni abin da ban san shi ba, saboda kai amirul mu'minin ne wa khalifatullahi fi ardihi, kuma kai wakili ne na Allah a doron ƙasa, wa ibnu ammi nabiyihi, kuma kai dan baffan annabi ne. Yace faqala, sai ya ce, ama taqra, ya ce ashe baka karanta ba faɗin Allah madaukakin sarki, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya ce babu shakka komai mun halicce shi yana gudana ƙarƙashin kaddara. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Baka karanta faɗin Allah madaukakin sarki ba akan cewa ya halicci komai kuma ya kaddara shi kaddarawa ba? Yace qultu, sai nace, ya amiral mu'minina, amiral mu'minina, al-kulliyatu fi kitabillahi khassun am amun? Yace wai shin kan kulliya a cikin alqur'ani mai girma da Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, shin amun ne ko khasun ne, keɓancacce ne ko na bai ɗaya ne? Qultu, ya ce, kala, sai ya ce amun, ya ce bai ɗaya ne. Qultu, nace, la bal khasun. Yace a'a. Abbas Alhamdani ya ce a'a, Amiral mu'minin ba yana nufin bai ɗaya ba ne, yana nufin keɓancacce ne. Yace saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce akan ƙadiyyan a Bilqis, Allah ya ce wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun azim, ko ya ce fa hal utiyat wato ainihin mulku Sulaiman alaihi salam? Ai gashi Allah ya ce wa utiyat min kulli shay'in, an bata komi. Al kullu a nan lil am aw lil khas? An bata komi na mulki, amma mulkin ta bai kai girman mulkin Annabi Sulaiman ba. Yace fa hazafani bi umudin kana baina yadayhi summa qala akhrijuhu fadribu unuqahu. Saboda aka yi ɗauko wani sanda a kusa da shi, ya tokare ni da shi, ya ce wa fadawa, ku fita da wannan ku je kusa da wuyansa. Saboda ya faɗi gaskiya, gaskiyan ta fito. Ka ce al kullum fil qur'ani amun ne, fa iza kuma kullum akwai khas, gashi nan kuma a fili da nasi sarihi. Allah ya ce wa utiyat min kulli shay'in. Allah ya ce an bata komai, ba baya gwada an bata komi da komi, har mulkin ta yafi nasul Annabi Sulaiman ƙarfi da izza. A'a, ya ce fa kharajtu ila qubbatin qaribatin minhu fashadda alaiha wato ainihin katafi. Yace sai aka fitar da ni akan wani mazauni, aka daure kafada na akai, za a sare wuya na. Fanadaitu, ya ce za a sare wuyansa. Fanadaitu, sai yayi kira shi, amiral mu'minina, ya kai amiral mu'minin, innaka daribun unuki. Yace kai fa so kake yi ka sare wuyana, in ji shi.
Wa ana mutaqaddimuka fasta'id, wato ainihin fasta'id lil mas'alati jawaban. Yace ni kuma gashi ina kusanto ka, to ka amsa mana na amsa wannan tambayoyi nawa. Qala, sai amirul mu'minin ya ce akhriju zindiqa wa da'uhu fi adyaqil mahabis. Yace ku fitar da wannan zindiƙin, ku kai shi zuwa mafi girman kunci na furzin, ku je ku ajiye shi, dan kawai ya ce Qur'ani halittan Allah, ya ce Qur'ani maganan Allah ne ba halittan Allah ba ne. Summa zakarani ba'da ayyamin. Abbas Alhamdani ya ce sai gashi ya tuna da ni bayan wasu 'yan lokuta. Wa akhrajani min as-sijni, ya fitar da ni a cikin wannan wato ainihin prison. Wa auqafani bayna yadayhi, ya tsayar da ni gaba gare shi. Wa qala, ya ce mun asaka muqiman ala al-kalam alladhi kuntu sami'tuhu minka. Yace ina sa tsammanin maybe hala kana tsaye ko kana cikin magananka wanda da aka yi imani da shi, lalle ka yi imani da wannan har yanzu. Fa qultu, sai nace masa wallahi ya amiral mu'minin, nace masa wallahi ya amiral mu'minina, inni la ad'u rabbi tabaraka wa ta'ala fi layli wa nahari. Yace babu shakka ni ina roƙon Allah a cikin dare na da rana na, Allah yumitani illa ala ma kuntu sami'tuhu minni, kada Allah ya karɓi rayuwata sai akan tsarin da ka ji daga gare ni. Yadda ka ji ɗin nan haka aqidata take. Falam araka mutamassikan. Qala, sai ya ce araka mutamassikan, ya ce na ga alama, eh, babu shakka al-Abbas al-Hamdani kana tsaye akan kafanka, kana tsaye akan kafanka. Qultu, nace masa laysa huwa shay'un qultuhu min tilqa'i nafsi. Wannan aqidan da kaga nake kansa na aqidan Ahlus sunna ba abu ne da na kirkire shi da kaina ba, walakinahu shay'un laqitu, ko shine abin da na tarar kuma na samu magabata na akai. Fihi ulama bi Makkah wal madinata, malamai a Makka da Madina da Kufa da Basra da Sham, dukkaninsu na same su. Fara'aitum ala sunnati wal jama'a, na same su suna kan aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka ya ƴan uwa, mu koyi dogewa, mu koyi cijewa akan aqidan da muka tabbatar gaskiya ne. Kada mu bari kafan mu yayi rawa akan aqidar mu. Saboda haka sai ya ce masa daga cikin aqidar mu shine, sai shi alwasiqu billahi ya ce masa qultu, nace sa'altu anha. Sai alwasiqu billahi kai ya ce masa faqala li, ya ce mun wa mas sunnatu wal jama'a, menene Ahlus sunna wal jama'a? Sa'altu an hal ulama fa kullun yukhbir wa yaqul. Sai Abbas ya ce babu shakka na tambayi malamai kuma dukkaninsu kowa yakan buɗi baki sai ya ce inna sifatal mu'mini min ahli sunnati wal jama'a, daga cikin siffan mumini a cikin aqidan ahli sunna wal jama'a shine ay yaqul al abdu mukhlisan la ilaha illallah, mutun ya ce yana mai kadaita Allah, ya faɗi cewa la ilaha illallah, babu mutu da gaskiya sai Allah, shine matakin farko na zaman ka Ahlus sunna. Wahdahu la sharika lahu, yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wal iqraru bima ja'at bihi al anbiya wa rusul, ya tabbatar da abin da annabawa da manzanni suka zo da shi. Wa yashhadu al abdu ala ma zahara min lisanihi, kuma bawa yayi kudirce abin da ya bayyana akan harshen sa daidai ke da abin da ke cikin zuciyarsa. Wa ya'lamu al abdu anna ma asabahu lam yakul li yukhti'ahu. Dole ne in kana so ka zama Ahlus sunna ka sa wa ranka duk abin da kaga ya same ka to dama abin bai kasance dai kubuce maka ba. Wa anna ma akhtahu lam yakul li yusibahu, dukkanin abin da ya kubuce maka to dole ne ka saka babu amni na cewa a baya ma zai same ka. Sai ya ce abu na gaba, wal imanu qawlun wa amalun, imani dai da ka gani aiki ne da kuma furci na baki. Yazidu bi ta'a, yana karuwa da biyayya, wa yanqusu bil ma'siya, yana raguwa da mene, da sabon Allah. Allah azza wa jalla qad alima min khalqihi ma hum fa'ilun, hakika Allah ya san abin da dukkanin bayinsa suke aikatawa, wa ma hum ilaihi sa'irun, da abin da suke gudana. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ya kasa suka so ne biyu, akwai tawaga yan wuta, akwai tawaga yan aljanna. Duk wannan aqidan Ahlus sunna ne. Wa salatul jumu'ati wal idaini khalfa kulli imamin barrin wa fajirin.
Aqidan Ahlus sunna ne su yi sallan juma'a da idi, wato ainihin a bayan dukkanin wani limami mai biyayya ne ko mutumin banza ne. A gidan Ahlus sunna na iya bin mutum sallah ko da ko ya kasance yana wasu sako, inda ya iya sallah. Wannan aqidan mu ne. Wa an nashhada lil ashara, okay, wa salatul maktuba, da salloli biyar da aka fallanta mana, min gairi an taqaddama waqtan aw tu'akhira waqtan, ba tare da mun gabatar da mun jinkita lokaci ko mun ƙara shi gaba ba. Wa an nashhada lil ashara alladhina shahida lakum rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Quraish bil janna. Dole ne mu yadda da wato ainihin mutum 10, al'ashara al-mubashsharuna bil janna, da manzo Allah ya musu alkawari da gidan aljanna, dole mu yi imani da su. Wal hubbu wal bughdu fillahi, dole mu sa wa zuciyarmu ana yin soyayya ana kyama ne dan Allah. Wa iqa'u talaqi iza jara kalimatun wahidatun, dole ne mu yadda idan mutum yayi shika da kalma ɗaya tak, to wannan shikan ya afku. Wal masu alal khuffaini, dole mu yadda akwai shafa akan kuffi lil musafir, ga matafi, salasata ayyamin, kwana 3, walil muqimi yawmun wa layla, mazaunin gida an bashi wuni ɗaya da kwana da daren ta kai. Wat taksiru fi safari, yin kasaru ga rako'i masu raka huɗu a halin tafiya, iza safara, idan mutum yayi tafiya da ta kai sittata ashara farsakh, ta kai farsaki 16, shine 48 mila kenan, wato ainihin mil kilomita 48. Wa taqdimul iftari wa ta'khirus suhur, mutum ya gaggauta ya gabatar da ya kusanto da mene, da shan ruwa, ya jinkirta suhur har zuwa lokacin da dab zai kasance alfijir ke to, kafin ya fito sai yi. Wa an taqula bi lisanika wa ta'lam yaqinan bi qalbik, ya zama abin da kake faɗa a kan harshenka kana da yaqini a zuciyarka haka ne. Anna khayra hadhihi al-umma ba'da nabiyha, wanda yafi kowa alkhairi cikin wannan al'umma bayan annabinta shine Abubakar da Umar da Usman, summa Ali ridwanullahi alaihim. Ka kame akan abin da ya faru tsakaninsu, wannan aqidar mu ne. Wal imanu bil ba's wan nushur, dole ne kai imani da a yi daga mutane kuma za a tashe su. Wa azabil kabari, dole kai imani da azaban kabari. Wal munkar, dole kai imani da munkar da nakir. Was sirat, da sirati, wal mizan, da kuma mizanin gwada aiki. Wa anna ahlal jannati yarawna Allah azza wa jalla bi absarihim, dole ka yadda cewa yan aljanna da su kalli Allah da idanunsu bayan sun shiga aljanna. Wa anna alqur'ana kalamullahi ghairu makhluqin, dole ka yadda qur'ani littafin Allah ne, ba halittan Allah ba ne ba. Wa la azza wa jalla yukhriju ahlal kaba'ir, dole ka yadda Allah zai cire waɗanda suka yi laifi a wuta idan ya sa su, min hazil umma, daga cikin wannan al'umma, minan nari, daga wuta. Wa annahu la yukhladu ko la yukhallidu fiha illa mushrikun, ba wanda zai dawwama a cikin wuta sai dai mushriki. Wa anna al-arda jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah, Allah madaukakin sarki ya sanya ƙasa gaba ɗayanta zai mata damƙa a ran tashin alkiyama, damƙa ɗaya Allah madaukakin sarki zai mata. Wannan shi ma aƙidar mu ne. Saboda haka da ya daga cikin aƙidanmu akwai yarda da cewa lalle ita ƙasa Allah Maɗaukakin sarki da su da sama gaba ɗaya damƙa daidai musu shikenan dukkaninsu. Dama Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye su ne a matsayin me? A matsayin alamomi da za a tabbatar da ɗayantakansa a matsayin sa Allah subhanahu wata'ala. Sannan dole ka yadda a aqidan mu na Ahlus sunnati wal jama'a al-jahru bi amin wa ikhfa'i Bismillahir rahmanir rahim. Zaka bayyana amin lokacin da liman yake jan ka sallah, sannan ba a bayyana Bismillahir rahmanir rahim, iya alhamdulillah ake yi. Wal imanu bil ba's wan nushur, wannan nan muke. Wal azza wa jalla yukhriju ahlal kaba'ir min hadhihi al umma min an nar, wannan dole mutum ya yi imani da wannan. Wa anna ahlal jannati yarawna Allah azza wa jalla bi absarihim, in aljanna za su ga Allah.
Wa annal qur'ana kalamullahi ghairu makhluqin shima, wa annal arda jami'an qabdatu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu amma yushrikun. Allah zai damke wato ainihin ƙasa gaba ɗaya, damƙa ɗaya da ita da sama. Kale ce falamma sami'a hadha minni, lokacin da alwasiqu billahi ya ji irin waɗannan maganganu daga bakina, ya tabbatar da cewa lallai aqidan Ahlus sunna ne da ni, amara bi, sai mun umarni, faqala ali arba'ata adrasin, yasa aka cire mun turami guda huɗu a cikin idanu, a cikin bakina, na wato ainihin me, na haƙwara. Wa qala, sai ce akhrijuhu anni, ya ce ku fitar da wannan aji a wajena, la yufsidu alayya ma ana fihi, kada ya bata mun tunanin da ni nake da fahimtarsa. Amma jara baini wa bainal khalifata fa akhbartuhu. To saboda haka sai aka fitar da wannan, aka fitar da shi. Yace lokacin da aka fitar da shi, bayan an cire masa haƙwara huɗu kenan, an raba shi da su. Kaga mu yanzu iya muƙabala ne za a yi, amma su a magabata na ƙwarai fa ka gani a lokacin sarki ne yake gudanar da, shugaban ƙasa ne yake da aƙidar. Saboda haka bayan ya gama tattauna da shi, yasa aka cire masa mene, haƙwara guda huɗu. Sai ya ce bayan an sake ni na fito, falakitu Aba Abdullah Ahmad bin Hanbal, ya ce sai na haɗu da Aba Abdullah Ahmad bin Hanbal, fa sa'alani amma jara baini wa bainal khalifata fa akhbartuhu. Yace sai Ahmad bin Hanbal ya tambaye ni me ya faru tsakanina da khalifa, sai na bashi labari. Fa kala, sai ya ce la nasiya Allahu laka hazal maqam, Allah madaukakin sarki ba zai taba mantawa da kai ba akan wannan matsaya da kai, hina taqif baina yadayhi, lokacin da ka tsaya gaba gare shi kake kare hakkin Allah. Sun makala, sai ce yambagi an taktuba haza ala abwabi masajidina, ya ce ya kamata wannan tattaunawa naku a rubuta ta a ƙofar masallatayyanmu, wa nu'allimuhu ahlana wa auladana, mu koyar da 'ya'yanmu da matanmu gaba ɗaya. Yace sun maltafata ila ibnihi Salih, sai Ahmad bin Hanbal ya juya zuwa ga ɗansa Salih, makala ce masa uktub hazal hadis, ya ce rubuta wannan, waj'alhu fi waraqin abyad, ka sanya shi akan wato ainihin farin takarda, wahtafis bihi, ka kiyaye shi, walam, ka sani annahu min khairi hadisin katabtahu, ka sani wannan yana ɗaya daga cikin hadisi, labari mafi kyau wanda zaka rubuta shi. Iza laqita Allah yawmal qiyama, idan ka haɗu da Allah ran tashin alkiyama, talqahu ala sunnati wal jama'a, sai ka haɗu da Allah akan aqidan Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan labarin yana nan a cikin Al-Ibana Al-Kubra a mujalladi na 6, shafi na 284. Saboda haka na kawo wannan labarin ne domin mu fahimci cewa magabatanmu na ƙwarai suna tattaunawa, kuma tattaunawa ba wai ba tashin hankali ba ne ba. Iyaka abin da ya kamata shine addu'a ake, Allah Maɗaukakin sarki ya fitar mana da gaskiya. So saboda haka insha Allahu ta'ala tattaunawa tana nan in Allah ya yarda, kamar yadda ya canja lokaci ya ba mu ƙarfe 11 gobe, insha Allahu ta'ala za mu yi haƙuri kamar yadda Usman bin Affan ya faɗa, sa asbir hatta ya'lama as-sabru anni sabiru. So insha Allahu ta'ala za mu yi haƙuri har Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe in Allah ya yarda. So bari mu buɗe WhatsApp call, wayanda suke son kira sai su kira ta WhatsApp insha Allahu ta'ala. WhatsApp call only. Masu kira suna iya kira ta WhatsApp insha Allah. Na musa nan ba. Idan akwai mai tsokaci ko ƙarin bayani ko shawari, to yana iya kawowa ga namban nan 070. Za mu ba da minti 10, 15 a yi tambayoyi ko kuma wani abu. Na yawa 39 88 33 17. Na Allah ya datar da mu.
Yawa, ga namban kira nan mun saka, wanda yake so insha Allah ta'ala yana iya kira. Ok, ga wani ma ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, Malam Jamilu, ina fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, aramma.
Masha Allah, Allah ya tabbatar da ku akan gaskiya da ikhlasi kuma a cikin aikin ku. Lallai malam, ni abin da ya sa na kira, har ga Allah na ji ciwo da zafin irin mu'amalan da wanda ke iddi'a'in bin karantarwar manzan Allah. Irin mu'amalan da ya ma baki wanda suka taso all the way from Bauchi zuwa nan Suleja. Wallahi malam, na ji bakin ciki sosai, kuma ni na kira specifically ne in ba ku haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri, ya ba ku lada.
Ba damuwa.
Gaskiya malam, ina ba da shawara, in dai bai aji, in dai ya canja magana gobe, ku yi haƙuri ku koma. Mu kan muna fahimtar gaskiya, kuma muna fatan mu yi karatu mu ƙara fahimtar gaskiya. Duk wani lalataccen mutum, Allah ya raba, ya tsare mu da shi, da ya tsare kuma wanzan Allah ma da shi. Ku yi haƙuri malam, ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri malam, Allah ya ba ku ladan haƙuri.
Insha Allah ta'ala za mu yi haƙuri har Allah madaukakin sarki ya gwada ikonsa akan lamarin, insha Allah.
Malam, Allah ya tabbatar da alkhairi, za ku ba alkhairi malam, a kwana lafiya insha Allah.
Allah ya samu dace, shukran lakum.
Insha Allah.
Yawwa, khairan. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, mun rasa shi. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, sauraron.
Sunana Hassan Usman.
Ok, Malam Hassan Usman, daga ina?
Daga Yobe.
Daga ina?
Eh, daga Yobe, Nguru.
Ok, na'am. To muna sauraron.
Daga Yobe, Nguru, Local government.
Da shawari.
Eh, malam, ta aini mun zauna muna ta shaurare ne. Ina ta neman shafin kuma da za a fara yanzu, ina budewa sai na ga ana cewa an daga.
Wallahi ya daga dan
To malam, idan za to malam, me yasa za a biye wa ɗagawan shi kowane lokaci bayan ka'idojin da ka irgo da shi ya ba da, ko ba ku yi ƙoƙarin sa ka'ida ko guda ɗaya ba?
Haka ne.
To malam, barin haka ni ina ga kamar akwai matsala.
Na'am.
Dole inda gaske yake ba gefensa, dole inda gaske yake shi ma dole ya buɗa muku gefen wasu shawarwarin ku ko kuma dokokin ku ya ɗauka.
Haka ne.
Ba za ka ɓata lokaci daga Bauchi ka tafi Abuja ba. Duk da cewa kamar yadda kake faɗa kuma hakan ne, ana yi saboda matasa masu shaurare da kuma raunin zuciya. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To idan ba haka ne, dole ne yana buƙatar haƙuri. To amma kuma haƙuri ɗin kar yayi yawa na mutum zai ɗauki abin kamar wasa. Dan ni a yadda na kalli lamarin nashi, kamar akwai wasa a ciki da rashin darajanta baƙo ko kuma darajanta mutum.
Haka ne.
Duk matsalolinsa da yake da su, ya kamata a ce tun da ka baro Bauchi, ba wai da iyalanka ba ka taho, ya sa maka sharuɗan ɗalibanka da suke Abuja ba za su zauna da kai ba, sai dai su mu zauna mu kalla online. To wannan ɗin ya sa gaskiya ba mu ji daɗi ba. Na yi ta try layin kakan in ce sharuɗan ko da kaɗan ne ya ɗauka.
Ko ba gaskiya ba? Yawwa. To wannan ni shine ƙarin bayani da zan yi. To na ji ka sa time. Yi wani time yanzu kuma aka zauna wato?
Mu yi haƙuri, akwai abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga abin da aka masa sulhu Hudaybiya, haƙuri yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ga kuma Abdullahi ibn Abbas, lokacin da ya je ya samu Khawarij, sai da ya haƙuri. Matakin farko, rigar da suka gani a jikinsa mai sai da suka aibanta shi da shi. To sai mu yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Dama mu ba da dama na ƙarshe zuwa gobe mu gani. In ya canja, to sai mu kenan ba da Shine.
To insha Allah. Insha Allah, insha Allah. To Allah ya rufa mana asiri. Eh, sannan malami ta sa a zuciyar mu kamar yadda muka ɗauko din. Mu iya addu'ar mu, Allah ya bayyana inda gefen gaskiya yake.
Wannan ita ce matsayar mu, insha Allah ta'ala.
Eh, yawwa.
Allah ya mana ja gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Sai an wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah malam. Yawa, daga ina kake?
Ya gida shi?
Alhamdulillah.
Ina kira da
Na'am.
Hello?
Muna jinka, muna jinka.
Ina kira da Kaduna ne. To malam, Allah ya ƙara tsare mana ku.
Amin, amin, amin.
Ya nuna gaskiya gaskiya ce. Duk lokacin da ya bayar, malam, mu ƙara haƙuri, Allah ya kai mu lokacin.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
Ita gaskiya, Ubangiji zai nuna gaskiya yi.
Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
Ya ƙara tsare mana ku, Allah ya ƙara muku jajircewa akan aikin da kuke yi.
Amin, amin. Kuma kada Allah ya bar mu iyawan mu, Allah ya shiga cikin al'amarin.
Amin ya hayya qayyum.
Allah ta'ala, Allah ya samu dace.
Ya hayya qayyum, ni ne naka daga Kaduna.
To ba laifi, Allah ya samu dace. Allah ya datar da mu khaira. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na shiga ta malam, barka da aiki, a wani lafiya.
Kana kira daga ina? Alhamdulillah.
Ina kira daga nan Katsina.
Ok, daga Katsina. Akwai shawarin da zaka ba mu da abin ya kaya?
Eh. Na'am.
Kana da wani shawari, ka ga yadda abin ya kaya? Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa akram kallah.
Na'am, barka mala, ina gajiya?
Alhamdulillah, Abdulrahman ne daga nan jihar Katsina.
Ok, to barka mala Abdurrahman. Kana da shawari?
Eh, gaskiya ina da shawara tare kuma dai na farko dai ina fata alkhairi, Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa gaskiya a duk inda take.
Amin, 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 amin.
Sannan kuma shawara ta shine ya akram kallah, hakurin da aka yi aka taho dan ba mu gaskiya ainihin kariya, ai hakurin zuwa goben, kamar yadda wasu da yawa suke kira suna ainihin bayyana rashin jin daɗin su kan wa'annan shirin da gittawa. To ni ma ina ba da shawara a jure kan haka, insha Allah dama gaskiya ta gaji haka.
Haka ne, haka ne.
Wannan gaskiya ne, Allah madaukakin sarki ya ƙara sabati.
Amin, amin, amin. Allah ya sa
Ubangiji ya sauke. To amin ya hayya kai.
Allah ya samu dace khairan. Yawa. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Karam kallah, an yi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah malam. Wa ke kira daga ina?
Aliyu Abdullahi daga jihar Katsina, karamar hukumar Malumfashi.
Na malam Aliyu daga Malumfashi. To muna sauraron ka, kana da shawari?
Eh malam, mu dai mai addu'a dai, Allah ya ƙara jagoranci kawai. Kuma ya ba da nasara, ya ƙara bayyanar da gaskiya.
Amin, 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 amin. Allah ya sa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Shukran
Musamman Allah kuma ya ji kan dakta.
Amin, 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 amin. Amin, amin.
Yau shi ne abun.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah taimake Malam Jamil, barka da dare.
Barka malam, alhamdulillah. Ya gida?
Alhamdulillah, ya kuma haƙuri. Kana magana da Dr. Ibrahim Nusa.
Ok, na'am, barka malam.
Yawa da malam. Wato ainihin malam, a kafin wannan munazara da aka shirya da shi wancan bawan Allah.
Na'am.
Don farko ni sanarwar da na ga ya fidda na cewa za a yi ta a TikTok. To sai ɗauki abun da wasa wasa ya kashi, ba da gaske kai ba.
Haka ne.
Saboda idan ya ce za a yi ta TikTok, to natijar da ake so a fidda mutane kuma su fahimci gaskiya, to ba lallai natijar ta iya fitowa fili ba.
Haka ne.
Sai da kuma ni ga naka kai ma saƙon da ka isar da. To sai ni ke yi da cewa to lalle kai ka fi ɗaukar abun da muhimmanci bisa shi. Saboda idan an fahimta ga ka gashi, to idan shi buɗe littafi ya karanta ko ya ji aya ya fassa, to za ka iya cewa ya karanta ayar da take gabaninta ko da take bayanta, ya kawo fasara ta malamai. In kuma littafi ne buɗe, to za ka ce kuma cikin littafin da buɗe, shafin da ya buɗe ya karanta, to zai iya sa son zuciya nashi.
Na'am.
To in kana kusa da shi, to sai ka ce ai ya tsallake guri kaza, amma in baku kusa, to wannan ba za ta yiwu ba.
Haka ne.
Sannan kuma sai ni ga an ƙara fidda sanarwar cewa za a yi ta ƙarhe 11 na dare. To ni kuma abin da ni ji ma tsoro shine wannan yaro a irin alfazin da yake amfani da su gurin magana.
Na'am.
Zan yi cewa lalle har in za a zana da shi a irin wannan lokacin, so yana da kyau a nemi jami'an tsaro ko a samu ingantaccen tsaro kusa gare shi, saboda komai ni dai ban yarda da wato ainihin wannan bawan Allah ba, kwata kwata ban yarda da shi ba.
Gaskiya ne. Eh, ai da zaman ba ƙarfe 11 dare ba ne ya ce, ƙarfe 9 ya ce. Yanzu ne ya juya muka da ya canja menu ba tare da ya shawari da mu ba, shine zaman ya koma ƙarfe 11 na safe ne, ba na dare ba. Gobe ne 11 ne na safe AM.
Yawa yawa, masha Allah.
To sai mu gani insha Allah ta'ala, Allah ya kai mu gobe.
Amin amin malam, Allah ya saka maka da alkhairi bisa wannan ƙoƙari, Allah ya sa ya mizani.
Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta.
Allah ya fahimta shi ke. Assalamu alaikum insha Allah.
Khairan insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Shehu, barka da rana.
Barka, ina gajiya? Lafiya kalau, alhamdulillah. Ka?
Alhamdulillah, ya ijtihadi.
Alhamdulillah.
Sunana Muhammad Musa Ibrahim daga Warri, Delta State.
Ok, barka arama, ya gajiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, sai godiya wa Allah. Kana da shawari ko ƙarin bayani da ya kamata ka yi mana?
Wallahi malam, ina bibiyan abin naku ta Facebook, amma network din ya ki bari na wallahi na saurara.
To ba damuwa.
Sai na ce ta bari alkhairi, zan je in saurara daga bayan can.
To insha Allah ta'ala, Allah ya wuce mana gaba. Mun gode.
Ina min Allah ya riko da hannunka, Allah ya da
Amin. Allah ya riko da hannayenmu gaba ɗaya. Allah ka rabar mu da iyawanmu. Khairan insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Jamilu, barka da dare.
Barka malam, alhamdulillah.
Kana magana da Buhari da kanan Abuja.
To malam Buhari, muna jin ka. Yaya, kana da shawari?
To, ai kan mu ko muke da shawari, ga abu nan dai ana ta yi turka-turka dai, jiya ne, yau ne, gashi nan dai abin da ya sai a hankali.
To Sai bari dai mu gani gobe din yadda ya faɗa deadline din.
Wannan bawan Allah, kamar yadda ka faɗi da Malam Jamilu, tsakani da Allah akwai karatukan da in kana yi da na ga ka ɗauko magana akan bawan Allah nan sai in wuce lokacin kafin in ji wani karatu naka da kai jiya. In har zan ji karatu akan wannan yaron, ban ma tsayawa in saboda ni yadda na ɗauka wannan yaro yaro ne wanda shi kan shi bai ma san me yake karantarwa ba, bai gama sanin ma me yake ba wani lokacin, ballantana ma a tsaya na ɓata lokaci akan shi.
Gaskiya
To amma da karatun da kai jiya akan khawarij, yadda suke ba su da suna da ƙarancin hankali wurin fahimtar abu. Na ce kuma wannan magana naka Kana da gaskiya a nan tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
Wannan yaro tsakani da Allah yaro ne wanda shi kanshi ba wai ya gama sanin kiman mutane ba ne, ballantana har ya kimanta baƙo.
Gaskiya ne.
Wannan abu da ya faru, ku taso tun daga wani gari, saboda nukunukun da yake yi, nukunuku ne ta alama fa shi kanshi ya san fa abin da yake karantawa san zuciya ce, kuma ba akan gaskiya yake ba. To kuma magana ta ilimi, shi kanshi ya sani in ma yana da malamai a nan Najeriya, kamar yadda yake faɗin shi bai da malamai a nan Najeriya, in ma yana da su, ya san magana ce za a yi ta ilimi a nan gurin.
Gaskiya ne.
Dole sai dai ya karanta. Dalilin da ya sa ka ce mai sai dai a yi jiki da jiki, to ai wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ka farta mai, shi ya sa ka ga yake ta kwana-kwana.
Sosai. Gaskiya ne.
Wannan bawan Allah Malam Jamilu, ni shawaran da za mu bayar zuwa gobe, in har abun bai yiwu ba, a ƙyale shi. Tsakani da Allah muna fahimta, tunda ka ji yanzu ma na ce da ban saurari in na ji kana magana akai, amma yanzu da na ji ka faɗi complete nake saurara, saboda ina cikin group duk karatu sai an turo min.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi muna fahimta sosai, ƙyale shi ya je can ya ta bindin bindin din shi.
To Allah ya samu dace. Dama ai kamar yadda na faɗa ne arama.
Na'am.
Idan ka duba shi a mustawansa, za ka ga mustawansa ta fuskan ilimi sai a hankali. A matsayin mu na ɗaliban ilimi, kaga dole za mu tsaya mu duba waye ma ya cancanta tukunna ka saurara wajen fassara abubuwa da sauransu. To amma a gefe guda, idan ka dubi lokacin da Khawarij suka bayyana da zuwan Abdullahi bin Abbas wajen su.
Na'am.
Abdullahi bin Abbas ai duk cikin su ba wanda yake sai ya hada mustawansa da na Abdullahi bin Abbas a cikin su.
Na'am.
To amma Abdullahi bin Abbas ya tambayi Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya ce ina tsoron kar su cutar da kai. Ya ce a'a, bari mu je tukunna, idan Allah ya taimaka hala a samu wasu daga cikin su. Kuma kaga da aka ja kai bayanin mutum 2,000 aka samu.
Na'am.
To abin da nake tsoro da bani kuma nake ji mana jimaminsa Ahlus sunna da al'ummar musulmin Najeriya shine idan mun yi shiru akan matsayin yaron nan, yaro ne ko ana ganin ba malami ba ne, mu ne muke iya gane, malamanmu ne suke iya gane ba malami ba ne ba.
Na'am.
Amma wanda bai karatu ba shi ba ganewa zai ba, shi kawai yana ganin a saba a karanta magana ya kare.
Kwarai kuwa, abin da yake faruwa yanzu kenan.
Kuma sannan idan har jikokin sahabbai da wasu ƴaƴansu za a iya jan su a manna su da khawarij, aqidan khawarij ta kwashe su, yanzu mu da ba ƴaƴan sahabbai ba ya za mu kare?
Gaskiya ne.
Yaya za mu yi da ƴaƴanmu? Ya za mu yi da kannanmu?
Gaskiya ne kam.
To wallahi malam yana cikin dalilan da yasa kaga na ga cewa to wallahi zama bai kama mu ba, har ga Allah.
Kwarai kuwa, kamar yadda ka faɗi ɗin nan nake cewa da ba na saurare, amma da na ji karatun nan na jiya sai na fahimta da yake har ga Allah dalilin da yasa da ina bibiyan karatun yaran nan, kuma dalilin da yasa nake bibiyan karatuttukan yaran nan.
Na'am.
Duk lokacin da na raye da ya taba zuwa majalisin malam, ban san shi ba a nan gurin.
Na'am. Na'am.
Ila jan ma da yake yana kusa da ni ne. Ni ina nan Kaduna Road, ina zuwa nan cikin gari in aiki in koma gida.
Eh.
Akwai lokacin makarantar shi din da gidan shi na taba kai mai ziyara. To daga baya, bayan yaron ya rasu, na ga yaron ya saki layi.
Gaskiya ne.
Na ce a ni kam yadda na tasirantu da
Gaskiya ne. Dama tuntuni ya ɓoye muguwar ce tana nan, ya ɓoye ta ne kawai akida.
Wallahi na ce ni dai kan yadda na tasirantu da jin karatuttukan malam, wallahi jahili bai iya bugun kaina, har ga Allah ba alfahari ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah ya wuce mana gaba, Allah ya wuce mana gaba.
Wallahi.
Salam. Allah ya samu dace. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na barka Ustaz, ya gajiya?
Doktor, barka da dare, ya gida?
Alhamdulillah, muna sauraron ka. Kana da wani gudumawa ko shawari?
Sunana Aminu Tana Zahiri daga nan Gumel, jihar Jigawa.
Ok, barka malam a zahiri, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Na
Madalla, mun ga tafiya zuwa Abuja
haka.
kuma an je an ɗaga zama.
Sosai, ya daga zuwa gobe da safe.
Eh, duk da dai ni ban ji daɗin ɗagawar ba, amma dai Allah ya sa hakan ya fi alkhairi.
Na'am.
Kuma ba zan gushe ba daga kan maganar ka da kai ta cewar ana addu'a Allah ya sa wanda ya fi gaskiya ya buɗe ƙirjin ya karɓe ta.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ina muku jinjina da ƙoƙari da ƙoƙarin kuma wayarwa da al'umma kai, musamman al'ummar musulmi kuma duniyar Ahlus sunna.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda waɗannan abubuwan gaskiya suna yin yawa.
Gaskiya ne.
Sun ya yi yawa, za ka ga mutum don musamman shi wanda mutumin naka da farko kam ya yaro ko ban gane shi, kuma tun zuwan sa na makaranta dutsen shi na zaci tafiyar iri ɗaya ce, to amma kuma daga baya sai na ga ya canza tsari, ya ta zama wata iri daban. To wannan gaskiya yana buƙatar a zauna da shi ya faɗi hujjar nahi da sauran abubuwan da ke tamuka da su. Idan yana kan daidai to a mai baya, idan kuma baya kan daidai, in Allah ya nufe da shari'a sai ya shari'a, kuma sauran jama'a ma su shari'a ta haka.
Gaskiya ne.
Malam Jamilu, ina muku fatan alheri.
Allah madaukakin sarki ya samu dace, Ustaz. Allah ya dace da mu.
Da ɗan da ƴan dutsen tan shi gaba ɗaya.
To insha Allah ta'ala sai mun koma za su ji in Allah ya da.
Allah ya ji kan dakta.
Amin, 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 amin. Allah ya samu dace. Khairan insha Allah.
Mun so mu zo Bauchi kafin dakta yana raye, wallahi Allah bai yi ba.
Gaskiya ne.
Mun ta sa rana da mu da ƴan uwa a nan. Amma Allah da ikonsa kawai.
Insha Allah ta'ala wata rana ai za mu insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Khairan insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, arama muna jinka. Assalamu alaikum. Na'am. To insha Allah ta'ala na ga 11 yayi. Ina ga ɗan uwa a yi haƙuri haka, iya wayan da za mu iya ɗauka kenan insha Allah ta'ala, sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu da rai da lafiya. Ƙarƙashin kwandishan da ya yi ishara a kai wanda ya kamata dama ya yi ishara a kan kwandishan ɗin da ya bayar akan cewa za a samu takaitattun mutane uku, mutum uku ta wajena, mutum uku ta wajensa, iya wannan za su zauna. Kuma ya ba da maudu'i ɗin. To insha Allah ta'ala babu damuwa, zuwa gobe in Allah yadda sai mu yi haƙuri mu dogara ga Allah madaukakin sarki. Yadda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da al'amarin a haka sai mu karɓa insha Allah ta'ala. Wannan shine wanda ba mu same shi ba ɗazu. Yawa, bari mu ɗan yi bayani akan wannan, in ya so ya zama kira na ɗauka na ƙarshe. Assalamu alaikum malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Alhaji Garba Ismail daga garin Maiduguri. Alhaji Garba Sama'ila daga garin Maiduguri.
Yawa, daga garin Maiduguri, aran ma ya ƙoƙari?
Alkhairi.
Kana da wani shawari ne?
Malam Allah. Akwai shawara malam kaɗan. Wannan bawan Allah da yake ta ƙoƙarin zazzamewa, wanda ya sa lokaci har zuwa gobe ƙarfe 11 na rana. Malam, abin da ya kamata a ƙara yi gobe kafin a zauna nan, daga cikin 'yan uwa wanda kake tare da su a nan, su je su duba wajen zaman nan, su je su duba wajen zaman nan da yanayin tsaron da yake wajen kafin ka je, saboda waɗannan mutanen suna da makirci kala-kala. Gaskiya musamman mu da muke cikin garin Maiduguri mun fi kowa sanin illarsu. Mun fi kowa sanin don ire-iren irin waɗannan abubuwan mun ga kwatankwacin su da yawa wajen tattaunawa kafin a yi.
So a shawara zai yiwu kafin a kai ga zuwa wannan wajen, ko da mutum ɗaya ne ya je ya ga ya yanayin yadda wajen yake. Allah kuma ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Ba damuwa insha Allah ta'ala. Allah ya sa.
Malam, Allah ya ƙara salati malam. Allah ya riko da hannunmu malam.
Lan yusibana illa ma Lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Masha Allah. Allah tawakkal. Masha Allah malam. Alhaji Garba ne daga Garba.
Allah ya sa mu dace. Mun gode da shawari da mu insha Allah ta'ala.
Amin ya rabbi.
Ina ga yan uwa su yi haƙuri gaskiya. Kasancewa ba mu wani rintsa sosai ba akan shirye-shirye na wannan abubuwan. So mu yi haƙuri hakan Allah yadda. Gobe idan Allah ya sa muna cikin rayu insha Allah, in an samu zaman Allah ya dama zauna sun ya so sai mu yi sai ga gabatar da wani abun idan ya kama. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. Insha Allah ta'ala, yan uwa kar a manta a samu cikin addu'a. Ubangiji Allah madaukakin sarki kare bar mu da iyawanmu. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon ƙaurace mata. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe insha Allah ta'ala sai a tara. Allah ya kai mu dare da.